To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Najeriya na cikin tsaka mai wuya ganin yadda matsalolin tsaro suka addabe ta. Za mu ji irin halin da ake ciki yayin da ƙungiyar Boko Haram ke faɗaɗa aikace-aikacenta a wasu sabbin yankuna. A India za mu ga yadda ma'aikatan lafiya ke ta faman kula da masu corona yayin da ƙasar ke neman mahita daga annobar da ta sake kunno kai a ƙasar. A London kuma ana koya wa masu gyare-gyare a gidaje yadda za su gano idan ana cin zarafin wani a wuraren da suke zuwa aikin. To bari mu soma da Najeriya, wadda matsalolin tsaro suka dabaibaye ta hatta kai ga majalisar dokoki na yin kiran a kafa dokar ta ɓaci don magance lamarin. A jihar Benue an hallaka mutane bakwai jiya da yamma a harin da wasu makiyaya ɗauke da makamai suka kai a wani sansanin 'yan gudun hijira. Tun farko kuma a jihar Niger, gwamna Abubakar Sani Bello ya ce Boko Haram ta kafa tuta a wasu ƙananan hukumomin jihar. To kowane irin hali za a shiga kenan ganin yadda ƙungiyar ke ƙara kama yankuna? Mun tuntuɓi barista Bulama Bukarti, mai bincike kan ayyukan ta'addanci a Afirka.
Wannan babban abin takaici ne kuma akwai matuƙar hatsari. Hatsarin kuwa shine abu na farko, jihar Niger na da daji mai duhuwa da kwazazzabai da duwatsu kamar dajin Sambisa ko ma fiye da dajin Sambisa. Sannan wannan daji ya haɗa ya shiga waɗansu jihohi ma da ba jihar Niger ba har zuwa arewa ta maso gabas, wato har zuwa arewa maso yamma. Kuma irin wannan yanayi dama su irin waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci suke nema domin su mai da su gida maɓoya idan suka aikata aika-aikansu. Abu na biyu, inda wannan abu ke faruwa ba shi da nisa da babban birnin tarayya Abuja. Kuma idan har Boko Haram ta yi ƙarfi sosai a wannan guri, to za su iya kai hare-hare cikin garin Abuja har ma su haɗa da ma'aikatun gwamnati. Abu na uku, tattalin arzikin wannan ɓangare zai yi matuƙar illatuwa, musamman idan suka samu damar wato ta'addanci a kan manya-manyan hanyoyi kamar yadda suke a kan hanyar Borno, kamar Maiduguri zuwa Damaturu da sauransu. Abu na ƙarshe, akwai dalilai da dama da suka sa Boko Haram ko kuma da suka ba Boko Haram damar ta yi yaɗo daga ɓangaren arewa maso gabas ɗin zuwa arewa ta tsakiya da kuma arewa maso yamma. Na farko shine wato ba a iya karya lagon Boko Haram a arewa maso gabas kamar yadda gwamnatoci ke da'awa ba. Kuma tunda suna ƙara ƙarfi amma gwamnati tana ta cewa ai ta ci ƙarfinsu, to kaga suna da dama su je su yaɗu su je inda za su je. Abu na biyu, jami'an tsaron Najeriya ba sa tattara bayanai su yi aiki da su yadda ya dace.
A India kuma hukumomi sun ce yawan mutanen da cutar corona ta kashe a ƙasar ya zarta 200,000 yayin da suke ta ƙoƙarin shawo kan annobar da ta ɓarke a karo na biyu. Ma'aikatan lahiya na ta faman kula da masu cutar yayin da ake fuskantar ƙarancin gadaje da iskar oxygen a asibitoci a faɗin ƙasar. Wakilar BBC a Indiyar Yogita Limaye ta zanta da wata nas da ke aiki a wani asibiti a birnin.
Shekaru na horo, to amma babu abin da zai shirya su game da wannan. Manjusha Matthew, wata ma'aikaciyar jinya sannan uwar 'ya'ya uku. An kawo wani sabon majinyaci.
सीमा, oxygen mask लेके आ जाओ, खड़ा कर दिया बॉक्स में। अरे oxygen cylinder अभी रुको रुको रुको।
A koda yaushe tana gwada halin da saura ke ciki. Suna yi wa waɗanda za su iya magani.
सब लोग सोच रहे हमारे हाथ से ठीक हो जाएगा।
Mutane na cewa, "Sista, don Allah ki ceci 'yan uwanmu." Suna ɗaukar mu tamkar Allah. Hakan na so sa mini rai saboda za mu iya yin abin da muke iyawa ne kawai.
भी इमोशनल हो जाते हैं।
Tare da ƙarancin kayan aiki matuƙa.
Dole suke zaɓar wanda za su iya ceta. Shawarar da bai kamata su taɓa ɗauka ba.
बीच बीच में हमको रोना भी होते, वो फीलिंग्स हमको वो तो नींद में भी आ जाते।
A wasu lokuta muna sarewa, wani daren ina tashi da kuka, to amma ina jin wani yanayi na gamsuwa cewa ina yin wani abu don taimakawa.
आसपास में discuss.
Wannan asibiti ne a wani babban birni kuma ya fi ƙarfin galibin Indiyawa. Yanayin a wannan ƙauyen na da wahalar gaske, ta yadda dukkan mutanen da ke aiki a nan, kowanne da ke saka kansa cikin haɗari a kowace rana, ya san cewar idan su ko kuma iyalansu suka kamu da rashin lafiya, ko su za su iya faɗi tashin samun kulawar lafiyar da ta dace. A birnin da lamura suka dabaibaye shi, da wuya ka manta da damuwar. Hakanan kuma, haɗarin zai iya bin ka har gida. 'Ya'yan Manjusha sun san ba za su iya rungumarta idan ta koma gida daga asibiti ba. To amma kuma suna da ƙuruciya matuƙa ta fahimtar abin da mahaifiyarsu take yi. Aikinta na gaba-gaba a ɗaya daga cikin mawuyatan lokutan tarihin Indiya.
To bari kuma mu ga wasu labaran duniyar. Rundunar sojan Mali ta ce ta hallaka 'yan gwagwarmaya 26 a lokacin farmakin haɗin gwiwar da ta kai a yankin Segu na tsakiyar ƙasar tare da sojojin Faransa. Kamar yadda dakarun Malin suka ce a shahinsa na intanet, sun kuma gano ɗimbin makamai a lokacin harin na shekaran jiya. Ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya kan kare haƙƙin ɗan Adam sun buƙaci hukumomin Najeriya su sako Mubarak Bala, wanda ba ruwan shi da addini, wanda shekara ɗaya kenan ana tsare da shi bisa zargin yin sabo a Facebook. A bara babbar kotu ta ce a bada belin Mubarak Balan kuma a biya shi diya. A nan London, kamfanoni masu gyare-gyare a gidaje da kuma ƙungiyoyin agaji suna aiki tare don gano alamun cin zarafi a gidajen jama'a. A karon farko, in ji su, ana baiwa masu gyaran famfo da lantarki da dai sauransu horon yadda za su gano alamun cewa ana ci da gumin wani. Ga rahoton Mustapha Musa Kaita.
Shiryawa wani aikin gyaran, Paul Smith ya aiwatar da dubbansa a gidajen ƙananan hukumomi. To amma a halin yanzu Paul da ɗaruruwan takwarorinsa sun shiga sahun yaƙi da cin zarafin da ke faruwa a gidaje. Matsalolin ruwa ko wutar lantarki na baiwa ma'aikata irinsa wata damar ganin abin da ke bayan fage, da kuma damar ganin wasu alamomin da akan ɓoye na cewa wani abu mai mahimmanci zai kuma iya zama ba daidai ba.
Yayin da nake kallon zagayen gida, ina kuma kallon ƙofofi da bangaye don ganin alamomin wuraren da aka daka ko kuma inda ƙafa za ta iya kaiwa.
Galibi alamomin a bayyane suke.
Idan an kulle wani a ɗaki, sannu a hankali hakan zai nuna. Idan wani ya kulle kansa a ban ɗaki ko kuma wani daga waje ya yi ƙoƙarin shiga, to ko dai ƙyauren ko kuma hannunsa za su nuna a cikin sauƙi.
Hannun ƙyauren da ya lalace baya nufin ana aikata cin zarafi. To amma Paul zai iya gano yawaita faruwar lamari. Ana bayar da horon gano cin zarafi a Morgan Sindall, wani kamfani da ke gudanar da ayyukan gyara a ƙaramar hukumar Westminster tsakiyar London. Wani ɓangare ne na wani shiri da aka amince da shi. Waɗanda ke yin sa na samun sababbin dabarun taimakawa waɗanda ke cikin haɗari.
A lot of the time it's natural.
A tarin lokaci wani tunani ne na mutum. Da ka shiga gida, ka ga alamomin bayar da labarai na wasu abubuwa da ba su yi daidai ba. A cikin kanka za ka ji wata murya na cewa akwai abin da ke faruwa a nan.
Dokar hana cin zarafi a gidaje da ke da aniyar ƙarfafa goyon bayan da ƙananan hukumomi a Ingila ke bayarwa a halin yanzu na kan hanyarta ta zuwa majalisar dokokin ƙasar. Ƙalubalen a yanzu shine tabbatar da cewa an fito da halayyar da ake ɓoyewa a bayan fage.
To a fagen wasanni kuma, karawa ɗaya ake yi yanzu haka a zagayen kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakarin Turai ko Champions League. Man City ce ke fafatawa da Paris Saint-Germain. A halin da ake ciki, Paris Saint-Germain ɗin ta ci ƙwallo ɗaya, Man City kuma tana nema. Daga cikinsu babu wadda ta taɓa ɗaukar kofin na Champions League. Duk wadda ta yi nasara za ta kara ne da Chelsea ko Real Madrid. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Kama yanzu Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan London.